أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ne kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa da dama wasu suna fama da matsala ta ɗaukewar sha'awa da rashin tashin gaba ko ƙanƙancewar gaba sanadiyyar matsala ta jinnu wacce suke tattare da ita ko wacce iyalinsu take tattare da ita, wanda kuma mafi aksari wasu ba sa gane cewa wannan matsala tasu ga abin da ya haifar da ita. To amma ga abu biyu da mutum zai iya ganewa. Abu na farko shine iyalinka tana fama da matsala ta namijin dare wanda zai riƙa sa ta yawan mafarkin shanu ko dabbobi ko ruwa ko biki ko taron suna ko mafarkin saduwa, to wannan akwai matsala ta jinnul ashiq, namijin dare, tare da iyalinka, wanda haka zai riƙa haifar da saɓani a tattare da zamantakewarku, wanda idan ya bunƙasa kuma ya jima yakan jawo matsala ta rauni, namiji ya daina sha'awar matarsa, matan ma ta daina sha'awar mijin, wanda ko da saduwa aka zo yi gabanka a miƙe zai zo, amma da ka yi niyyar za ka kusance ta gabanka zai kwanta. Duk maganin ƙarfin mazan da za ka sha kuma gabanka ba zai tsaya ba ka sadu da ita. Da ka yi yunƙuri sai ya kwanta.
Haka nan idan a ce kai ma matsalar akwai ta macen aljana, jinniyatul ashiqa, a tattare da kai, kai ma irin wannan matsala za ta same ka. Ba za ka iya kusantar iyali ba, da ka kusance ta gaban zai kwanta, za su riƙa janye ma gaba, ya zamana ba ka da fawa, ko da ka sha maganin ƙarfin maza ba zai maka ba. To shi ne bambanci tsakanin wanda sanyi ko basir ko wata larura take haifarwa. Shi wannan za ka ma iya sha'awar wata mace a waje, amma iyalinka kam ba za ka iya sha'awarta ba. In kuma ba ka tare da iyali za ka iya jin sha'awa gabanka ya miƙe, amma idan ka zo saduwa da iyali gaban sai ya kwanta. To ga yanda za a yi a magance wannan matsala insha Allahu. Abubuwa guda biyu su za a nema. Abu na farko, za a nemo tumfafiya ganyenta kunnuwan. Sannan abu na biyu, za a nemo kan ɓarawo, wanda ga hotonsa nan kuna gani, shi ake cewa da shi kan ɓarawo.
Bayan an samo waɗannan abubuwa guda biyu, tumfafiya da kan ɓarawo, za a shanya kowannensu ya bushe sosai. Bayan ya bushe, sannan a dake su sosai, a haɗa su waje ɗaya. Bayan an haɗa waje ɗaya, to wannan shi za a riƙa samun garwashi da daddare, sai a ɗebo sai a zuba a kan garwashin. Wannan hayaƙin gabanka za ka riƙa sawa kana turara wannan haɗi, ya zamana hayaƙin yana taɓa gabanka. To haka za ka riƙa yi insha Allahu tsawon sati 2 za ka riƙa yi kullum. Insha Allah wannan matsala ta riƙewan gaba da suke haifar maka za su saki, gabanka kuma zai dawo ya ci gaba da amfani kamar yadda kake a da. Saboda haka domin sanin tabbacin wannan abu da na yi bayani, to yana da kyau mutum ya zauna tare da iyalinsa su tattauna, ya mata tambayoyi idan yana ganin alamun akwai wannan ɓangaren mafarkai. Shin tana yawan mafarkai? Shin wane irin mafarkai take? Tana yi akai akai ne? Ya jima tana yin sa ko bata jima ba? Idan ma mutum yana buƙatar wani ƙarin bayani ko wani taimako, zai iya tuntuɓa ta ta lambar waya ta WhatsApp. Insha Allahu zan yi ƙoƙari zan yi masa abin da ya sawwaƙa. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu, ya kare ‘yan uwa da zuriya baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta account namu na WhatsApp, ko kuma ya ajiye ta akwatin ajiye saƙonni. Wanda yake da son shiga group namu, akwai link a description, zai iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu. Sannan ‘yan uwa, kar a manta a yi sharing, a tura zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.